Shiri na musamman don tarban babban bakon rahma, shine bakon watan Ramadan. Yaya musulmi ya kamata ya yi? Menene watan Ramadan ya kunsa? Me ya kamata mu yi koyi da magabatanmu na ƙwarai, tun daga sahabbai zuwa tabi'ai zuwa tabi'ut tabi'in, ya suke karɓan wannan babban bako na watan Ramadan? Musulmi ya zauna, mutane mu zauna kawai ne da ya zo kwatsam mu gan shi a koma, ko akwai wasu ababe da za mu yi don neman yardar Allah? Ya ku bayin Allah, muna cikin wata mai alfarma, watan Sha'ban, wata da sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake yawaita ibada, yana yawaita bautan Allah, yana ƙarar da kanshi ya zuwa ga bautan Allah da yawaita azumi. Bal Ummul mu'minin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ana ruwaitowa daga gare ta tana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ban taɓa ganin shi yayi azumi wata biyu a jere ba face sai watan Sha'ban da Ramadan. Malamai suke cewa wannan ta faɗi watan Sha'ban saboda mubalaga, watan yana yawaitawa fiye da yadda yake yi a wasu watanni. Kenan ana fuskantar watan Ramadan da yawaita ibada. Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mai yawan tuba ne ga Allah. In wannan watan ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ƙara, yakan yawaita. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mai yawan alkhairi ne. Idan watan Sha'ban ya zo, sai ya ninninka irin yadda yake. Bal an ruwaito a daga cikin magabatanmu na ƙwarai, Allah ya ƙara musu yarda, sukan raba shekara uku. Shekara wata 4 na farko su tsaya su bauta ma Allah. Wata 2 na wanda za su ƙara shigowa ya zama wata 8 a watan shekara, gaba ɗayan shi isti'idad ne, tattali ne ga wannan wata. Ballantana a ce ga su ga Ramadan. Ya ku bayin Allah, ya kamata mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah, mu yawaita ibada, mu yawaita addu'o'i. Fitintunun da suka dami al'ummar mu, Allah ka yaye mana alfarman Annabi Muhammad. Ya ku bayin Allah, wannan wata da kuka gan shi wata ne mai girma wanda babu wata a musulunci irinsa, wanda Allah ya girmama sa, Annabi Muhammad ya kaddara sa. Musulmai, al'ummar musulunci sun kaddasa wannan wata da kuke gani mai alfarma, saboda shi ne kaɗai wata wanda Allah ya keɓanta da saukar da wani alkhairi wanda ba a taɓa ganin irin wannan alkhairin ba. Sannan kuma shi ne wata da Allah subhanahu wa ta'ala ya raba ayyukan alkhairi da ma'arufi wanda babu irinsa. Na farko, watan Ramadan watan tarbiyya, domin azumi ibada ce ta ruhi wanda babu wanda yake gane hakikanin wanda ya yi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Watan Ramadan yakan nesanta ɗan adam da sabon Allah zahirinsa da baɗininsa, ya ma hana shi auka ma duk wani abu wanda yake mummunan abu ne. Hatta a al'adar shi kan ƙaurace ma wasu abubuwa, ga ci ga sha ya ƙaurace masa, sai ya sifanta da sifa na Allah as-Samadu. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala yake maganar cewa shi ɗan adam da kuka gansa, duk ibadan da ya yi zan sa mala'iku su duba su gani ya yi. Ya ce amma ban da azumi, idan ya yi azumi ko mala'ika ba zai iya gane ingancin shi ba sai ni, don ni zan saka mishi da shi. Ya ku bayin Allah, ku kula da wannan ibada. Sannan ya ku bayin Allah, watan azumi watan tarbiyya ce, tarbiyya da take gyara zukata. Mu koyi haƙuri, mu koyi kyauta, mu koyi kyautatawa, mu koyi alkhairi, mu koyi san zumunci, mu koyi taimako, mu kula da marayu, mu kula da nakasassu. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya nuna ma duniya. Wata rana an tambayi annabin Allah, Annabi Yusuf alaihi salam, me yasa kake yawaita azumi? Ga ka kuma kai da watan kamar mu ce ga ka an kore maka bankin duniya a hannunka. Ya ce ina son in zamo mai yin yawaita azumi, kada in zamo mai yawan cika ciki, dan zan iya mantawa da wanda bai da shi. Ya ku bayin Allah, ashe wadata in Allah ya ba mu, ya ba mu ne dan ya jarraba mu. Daman ya gaya mana liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya yi haka ne dan ya ga wa ya fi kyautata aiki a cikin mu. Ya ku bayin Allah, jin yunwa da kuka gan shi, malaman sadatu sufiyatul abrar suna cewa yunwa da ka gan shi wani teku ne a cikin ruhin ɗan adam.
Wa ke zakke ma wannan teku? Suka ce mala'iku. Haka nan ƙoshi yana haifar da barna, wata irin teku ne a cikin zuciya. Zuciya da maɓuɓɓugan abubuwa ne na ƙatanci. Wa ke zakke ma wannan? Suka ce shaidanu ne. Ya ku bayin Allah, watan azumi wata ne na ƙara lafiya da jin ƙai, mutum ya samu walwala a jikinsa. Domin me? Azumi yana kau da duk wasu nau'o'i na cututtuka da sauransu. Sai kaga mutum ya samu lafiya, ya samu jin daɗi a jikinsa, wanda daman yawancin cuta tana farowa ne daga cikan inda timbi ya cika, zai haifar da wasu abubuwan, wasu nau'in abinci kuma su koma su ɗaukan majini. Idan ya zama na ba kyau, sai a raba majini mara kyau, sai kaga ɗan adam ya cutu. Amma yaƙin da yake azumi, sai kaga azumi yana tsare shi daga irin waɗannan cututtuka. Daman malamai suna cewa ku yi azumi, azumi zai ƙara muku lafiya. Ya ku bayin Allah, watan azumin Ramadan wata ne na tausayi da jin kai. Ina 'yan kasuwa, ina masu hannu da shuni, ga aljannan Allah yana tallatawa ga wanda yake buƙata. Allah subhanahu wa ta'ala mai tausayi ne, yana son mai tausayawa. Allah mai kyautatawa ne, yana son mai kyautatawa. 'Yan kasuwa, ku yi sauƙi, ku ji kai, ku sai aljanna a wajen Allah, Allah ya raba muku shi kyauta. Wajen tausasawa, kada a tsawwala ma kayan masarufi tsada, kada a cika riba, a duba kuma ku ga me kuka yi ma Allah a wannan lokacin. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Rahimallahu abdan samhan idza ba'a washtara." Allah, dukkan bawan da yake da rangwame yayin da yake siye, da wanda yake da shi yayin da yake siyarwa, Allah kai rahama da jin kai a gare shi. Na yi rantse maka da girman Allah, manzon Allah ya maka addu'a, babu hijabi tsakanin ta da Allah. Ya ku bayin Allah, mu ji tausayi, ‘yan kasuwa a sassauta. Wasu bayin Allah da suka gabace mu, ana samun su idan watan azumi ya zo, ba ta riba suke yi ba, a'a, ya zan yi in sassauta kuɗin ya zamo ya yi ƙasa, ni ma in samu ladan mai azumi. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana: "Ittaqun nar walau bi shiqqi tamra." Ku yanta kanku daga wuta ko da da tsagin dabino da za ku daɗaɗa ma mai azumi rai. To ina ga kayi mishi sauƙin kayan masarufi, ka taimaka mishi. Ya ku mawadata, ya ku shugabanni, ya ku jagorori, bayin Allah talakawa suna cikin buƙata. Coronavirus ta yi kace-kace da tattalin arzikin mutane, lalurori na jama'a ya yi yawa, al'umma suna buƙatar taimako. Mawadata masu hali, ko yaya kake da shi, ka fito ka bai wa Allah, ka samu aljanna kai tsaye daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku bayin Allah, watan azumin Ramadan wata ne da Allah ya kan a bayinsa kwalliya. Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana, yayin da mai azumi ya azumi, cikinsa ya ɗau zafi, can hancinsa ya canza, numfashin da yake fito da shi, Allah ya san almiski, ya san duk wani nau'in turare wanda ɗan adam bai san shi ba da mala'iku. Amma Allah ya ce in bashin bakin mai azumi in ya fito, Allah ya ce: "La khalufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk." Bashin bakin mai azumi ya fi min ƙanshin turare na dukkan wanda kuke zato. An faɗi almiski dan takrimi, wanda ɗan adam shi ya fi gani. To ya kai mai azumi, ka kula da wannan ni'imar da Allah ya maka. Kada ka zama mai azumi ne kawai da fatan baki, zuciya, gaɓoɓi, harshe, aiki duka su yi azumi. Wannan shine irin azumin Sayyidina Rasulullah. Ya ku bayin Allah, watan azumin Ramadan wata ne da Allah ke buɗe ƙofofin aljanna, a gafarta zunubai, a kulle wuta, a tallata aljanna. Mu yawaita wannan, za mu samu yardan Allah. Sannan abubuwan da ke damun jihohinmu na arewacin Najeriya, fitinan wannan rikicin ta'addanci ta Boko Haram, ta bandits da shauransu, mu yawaita addu'a. Alƙur'ani aka saukar, Allah yana cewa: "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin." Ya Allah zai kira Alƙur'ani da waraka da rahama da jin kai, sannan mu zo watan shi mu sakaci? Mu yawaita addu'a, Allah zai ɗauke mana wannan damuwa. In kuma ya ɗauke mana, Allah zai wadata mu, ya azurta mu, ya ba mu zaman lafiya da kyakkyawan bunƙasar arziki. Ya ku bayin Allah, mu yawaita wannan. Allah ka ɗauke ma al'ummar mu damuwan mu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya.
Ka kawo mana ci gaba da bunƙasar arziki. Wannan fitintunu na 'yan ta'adda da 'yan bindiga, Ubangiji Allah ya kawo mana iyakarsa. Idan masu shirya ne, Allah ka shiryatar mana da su. Allah ka ganar da su wannan abu kuskure ne, su dawo ta aikin manhajin bayan ka nagari. Allah ka samu gama da duniya lafiya, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam.